Ba. Kin san Halima ba ta da kai. Mara kunya ne ai. Dole mu nuna mata wai mu ba sara wasanta ba. Eh, haka ne. Fada mu.
Hadiza.
Aka
Miki rashin kunyanki yayi yawa gidan nan.
Wani irin rashin kunya kenan?
Ni ba saranki ba fa, ki shiga hankalinki. Kina ji na? Ki shiga hankalinki.
Ke baki sai na kan waya ba ne?
Ina faɗa miki ki shiga hankalinki.
Kina ta kira Habiba, Habiba, me kenan?
Rashin kunya, kin aje kaya a cikin tuntuni.
Sai me?
Ba ki zo kin wanke ba.
Sai me?
Hadiza, ki kula kul.
Ke ma ki kula da Wallahi zan jera miki wurin zama.
Hadiza, kul.
Wallahi ke ma ki ci.
Kul.
Ke ma ki ki kiyaye ni na ce miki.
Rashin kunyanki Rashin kunyanki yayi yawa.
Saya ina sa kaya cikin mashin. Ke me amfanin ki?
Ya isa.
Me kina Me amfanin hannun ki?
Hadiza. Hadiza.
Ki wanke ba.
Ganta fa.
Kai, ya isa.
Me a Alhaji, gaskiya baki da kunya.
Ni ba da kunya.
Me yasa ke mun shiru?
Kin gani? Ina baki lubu lubu lubu. Ina baki Wallahi ina baki ki sani.
Ba ku ji ne?
Ba ki sani ba ko? Wai wai wai.
Hadiza.
Akuya na cin block sai ta cin cement.
Hassana.
Lalle.
Hassana.
Wallahi zan jawo ki cikin ruwan nan. Zan jawo ki cikin ba komai.
Hadiza, me ke damun ki ne?
Kin ga mu rainin wayo. Ina kan waya fa. Alhaji na kan waya tana Kai.
Kai ka shiru Allah. Mara kunya kawai. A'a. Me za ku mai da ni ne? Ban iya magana da ku ne? Allah Akbar. Tar Hadiza. Ki mai da hankalinki ba. Kina ji na ko? Mara kunya kawai.
Alhaji.
Rashin tarbiya.
A ni gaskiya Ni ba so aka fa.
Kai ki kira ni.
Kai ma ka san ina nan ina kan waya. Ki ta ba ta da kunya ne? Ba ta san wai ina kan waya
Ke ne ba ki da kunya din. Kina ji na ko? Ko kunya ɗaya ba ki da shi. Mutum ya zo kira ki, ki je ki wanke abin da yake wankin mashin da an aka ce ki wanke?
Alhaji, shi ita ba za ta wanke ba.
Ke mun shiru. Ina magana fa, ba ni so kina amsa sai na gama. Haba, rashin kunya kawai. Ga ta nan kamar taruwa da. A'a, bai ka san uwar gidan nake kamar maman ki ce?
Mama na?
Ko a'a, bari mu.
A'a, Alhaji, gaskiya ka kira suna mama na. Mota nawa ne tana da shi? Mama na tana da motanta, tana zuwa Dubai, tana zuwa ko ina. Za ka ce mu wai wannan mama na, mama na ba ta da rashin kunya. Wannan mama na?
Uwarki ce.
Wani a Hassana.
Alhaji, ka gaya Ka gaya Ka gaya dan muna zaman lafiya a gida na ka je ka kawo mun mara kunya amarya.
Hassana. Ki shiru ba ne.
Baki labari, baki labari.
Shege, ka gaya mata Alhaji, ka gaya mata. Ka gaya mata, wallahi zan ci zan ci Ka gaya mata ba ruwana.
Kun gama. Kun gama sai ku kira ni.
Alhaji ya gaya mun.
A gidan nan wallahi wallahi sai na fara kunya. Ganta ganta kamar fulo.
Kin gama ko?
Kamar buredi buredi alheri. Ganta ganta kamar na
Hassana, na ta na isa haba.
Shege kawai mara kunya.
Abu da Alhaji ya gani kenan da ya.
Kauye?
Wallahi.
Ai da ban zo da kauye ba ai.
Kuna gan rigiman da ni.
Sunana Lawal Haruna, ina Zaria Kwangoro number 1 Tudun Wada, sabon Tudun Wadan Zaria.
Assalamu alaikum, sunana Goma daga Kaduna State, Kubau Local Government.
Sunana Aminu Muhammad.
Sunana Musbahu Shaibu Gurbin Kankara.
In ni ne mata na suka yi fada ko kuma na auro amarya ina da uwar gida, ta zo ta nema uwar gida rashin kunya, ina sama sai na sauko na samu ana yi, zan zo in ba amarya rashin gaskiya don ba ta da kunya. Wanda ya riga ka aure shi ya kamata ka bi shi ka sanya wannan gida yake, sannan ita kuma uwar gida ta dinga tarbiyyantar da gidan. Ba zai yi ba wanda baya da ladabi ya zama to ya samu amfanin abin da yake nema.
A gaskiya idan aka ce kana da mata biyu, da amarya da uwar gida, to ya zama lallai, ya zama dole ita amarya ta bi uwar gida, domin ita ta fara zuwa ta tarar a gida. Dole ne ta bi duk abin da za ta gaya mata in dai bai kai da haƙƙin musulunci ba. To yawanci akasari ana samun sakaci ne wajen mazaje waɗanda suke tare da matansu. Wataƙila kana tunanin cewa ita uwar gidan kamar dan ta kwana biyu sai ka dinga nuna ka fifita amarya saboda ita yarinya ce. To kuma ganin yin hakan wasu matan sukan yi wa amarya rashin kunya idan namiji yana wannan. To a shawara ta ni a tunanina a gaskiya in dai zan ina da mace biyu, ɗaya ba ta yarda da ɗayar sun tana yi mata rashin kunya, tana yi wa amarya rashin kunya, zan dinga yi mata nasiha, zan mata faɗa, zan tara su gaba ɗaya, zan nuna mata matsayin uwar gida, ita ce matata ta farko, ko ba gaskiya ba? To tunda har nake zaune da ita, ta yi haƙuri, ke na kawo ki, to ke ma sai kin yi haƙuri da duk abin da za ta gaya miki, saboda mata akasari suna da kishi.
Shawara ta ga mata waɗanda ke yi ma mazajensu faɗa sanadiyar suna da wata matsala wadda bata taka kara ta karya ba. Bai kamata a ce mace na yi ma namiji faɗa ba, saboda ko ba komi shi shugabanta ne, a matsayin shugaba yake gurinta. Ya kamata a ce tana girmama shi da kuma 'yan uwan shi, kaman ko da a ce wani nashi ya zo gurin shi bai iske shi ba, kamata ki girmama shi, ki ba shi matsayin shi, saboda idan ya zo shi kan shi mijin ya ji daɗi. Ko kuma in kina yi ma mijin ki faɗa, zai kasance duk sadda ya zo yana tsoron ki, ko kuma duk wanda ya bashi shawara akan cewa ya zo ya ƙara aure ne ko ya sake ki, hakan na iya wanzuwa sanadiyan kina bashi matsala, kina mai faɗa da sauran abubuwa irin haka. Saboda ya kamata a duba, a riƙa kula da me ya dace a yi kafin a aiwatar da komi kenan.
In dai kana da irin wannan matan, wanda matan mai Ya riƙa sa yana ma mai gidan maganganun banza da na wofi. In dai kana da irin wannan matan, za ka yi haƙuri da ita ne, ka riƙa ba ta shawarwari wanda zai canza ta ya kuma canza halin yadda ya kamata. Ka sa ta kuma a cikin addu'a, domin ita shawara mutum yakan ji, amma canzawa daga gurin Allah ne yake. Saboda haka ko kai ma mai gida kana da irin wannan halin din, ya kamata kai ma ka daina, domin ka zauna a lahiya da kai da iyalinka. Domin haka ita aure ta gada, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, haka aure ya gada.
Ina ba da shawara ga mazaje masu wasu ɗabi'u waɗanda ba su dace ba, kamar ɗabi'a ta yin kaki a cikin gida da soshe-soshe, irin kamar zaman dauɗa. Ko da baka da dauɗa kana yawan soshe-soshe, in matarka ba ta son hakan, akwai matsala. Idan baka lahiya ne, ka yi ƙoƙarin zuwa ka samu likitoci su baka maganin hakan. In kuma ɗabi'a ka ce, ka yi ƙoƙarin barin hakan, sabili da yin hakan yana iya sawa ku samu matsala da kai da matarka ko wasu 'yan uwanka haka. Saboda haka yin hakan bai da kyau. Idan lahiyar kalau, to ka yi ƙoƙari ka bari. In ko baka lahiya ne, ya kamata ka yi ƙoƙari ka je ga likitoci su duba ka, saboda mutum na rashin lahiya ya kamata ya yi ƙoƙarin kare lahiyar shi. Ina ba da shawara ga amarya. Ita kuma amarya ya kamata ta duba ta gane cewa halin da ta iske uwar gida na gari tana yi a cikin gida shi ya kamata ta ɗauka, ba ta ɗauki wasu halaye ba waɗanda za ta kasance tana yin haɗa ne ga mutane. Saboda shi irin wannan haɗace-haɗacen yana kawo saɓani tsakanin mazamanta aure.
Hausawa ma kan cewa kishi kumallon mata. Dukkan macen da take duniya tana da kishi. Matsala yawanci irin wannan akan same shi wajen maza, mu mazaje masu aure. Idan misali kana za ka shiga ɗakin amarya, to za ka bata ₦50 misali. Idan za ka shiga ɗakin amarya sai ka bata ₦100. Kaga kai ka riga ka ɓata abun, dole ne ta yi mata rashin kunya. Amma dukkan macen da take haka ne, ko ba ma wai matar tawa ba, ina nasiha ga mata masu haka. Duk macen da aka ce kin zo kin tarar da ita a gida da miji, to yana da kyau da Allah ki respect ɗinta, ki ba ta goyon baya, ki ba ta haɗin kai, shi miji shi ma hankalinsa ya kwanta. Shi ne kawai dai abin da ya kamata, amma ba wai a ce za a rabu ba, sai dai ka dinga ba ta shawara, shawarwari a bisa abin da suke yi ya kamata su daina, ka dinga musu nasiha. Domin yau da gobe sai Allah, zo mu zauna zo mu saba, in ji Hausawa. Hausawa sun ce zo mu zauna zo mu saba. In dai aka ce an zo an zauna an taru guri ɗaya, dole za a samu saɓani, za a saɓa ne. To sai an yi haƙuri, dole sai dai ka dinga nuna masa haƙuri a koyaushe a tare da shi. Wannan shine abin da zan iya ce ma a gaba kan wannan magana. Eh to, a gaskiya shawarar da zan iya bata a nan shine, domin ni ba zan iya rabuwa da ita matata ta farko ba, wacce na aura ta farko ba zan rabu da ita ba, ita ma kuma wata biyun ba zan rabu da ita ba. Amma zan ba ta shawara akan ta bari, idan tana son ta shiga aljanna, Allah ya kalle ta da ido, to sai ta ji magana na. Dan an ce aljannan mace tana ƙarƙashin ainihin tafin ƙafar mijinta. To idan ba ta bi umarni na ba, ni ina tausaya mata ga fushin Ubangiji. Iyakaci in dinga yi mata nasiha, ina yi mata addu'o'i, kuma ina yi mata nasiha a haka, sai Allah ka ga ya sa sun fuskanta. Domin ita mace tana da ƙaramar ƙwaƙwalwa ne, sai ka riga ka nisantar da su suke ganewa. Wannan shine abin da zan mata, sai dai in dinga ba su shawara kullum, ina yi musu nasiha, Allah ya sa su daidaita. Kaji shine wannan abin da zan iya gaya mata kenan.
A'a, ba zan kore ta ba, dan na auro ta ne ina son ta. Ita ma uwar gida tana gidana ne dan ina son ta. Zan dai biyan da zan yi sulhu don su zauna lafiya, gidana yayi kyau. Shawaran da zan ba su, laifi yana daga mai gida ne, saboda Ka auro uwar gida dama a matsayin kana son ta, kuma duk wanda ya ce zo mu zauna, ai ya ce zo mu saba. Ba za ka auro wata daga baya ba kana tunanin wadda ka kawo daga baya ta fi ta da, kuma wadda ka kawo kamin ka samu ta bayan ka samu ta da kana son ta ne ka kawo ta. Saboda haka sulhu ya kamata duk masu yi su haka, kuma su dinga yin adalci kamar yadda addinin su yadda su yi biyun ko su yi huɗu, ya kamata su bi ta hanyar haka su zauna lafiya.
To, jama'a, kun ga abin da ya gaban gida gaban iyalin nan. Ɗaya, biyu, uku zuwa gaba. To, abin da zan ce muku kenan. Mata, amarya, ya za a ce kina da aikin yi a gida? Ga kwanuka da zaki wanke, ga aiki da zaki a gida. Kin je kin zauna kina waya. Uwar gidanki yana miki magana, kina ganin ta kamar bata kai ba. Me yasa? Saboda mamanki yana da kuɗi ko? Ko kuma kina da kawaye wanda suke ƙasar waje? Ita ba su da shi. Ya kamata ki ba uwar gidanki mutunci da ya kamata. Ki daina mata rashin kunya. Ki daina. Kar ga kamar kina da jiki, kina da jiki, kin fita ƙato, ke katuwa ce, kin fita jiki. Ko kuma in an bar ku ku yi faɗa za ki mata bugu. Kar ki duba wannan. Ba ta mutunci da ya kamata, saboda ita ce uwar gidan. To, ya kamata ki ba uwar gidanki mutunci da ya kamata. Amarya, ki yi abin da ya kamata, aikin da ya kamata ki yi a gida ki yi. Kar ki ce wai saboda akwai wata a gida za ta yi. A'a. Ki yi aikin da ya kamata ki yi a lokacin kuma da ya kamata ki yi aikin nan. Uwar gida, ke ma ki duba. Kar a ce ke ce uwar gida ɗin, ki zo ki ma amarya magana yadda kike so. A'a, bai da kyau. Ki ba amaryanki mutunci ita ma. Ki yi mata magana wanda bai zai ba ta haushi ba. In ba haka ba, in ta yi haushi ita ma za ta miki rashin kunya. Ko ma tana da aikin da ya kamata yi, in kin zo ki yi mata magana da mutunci. In kin gan tana waya, ki bar ta kawai. In ta gama wayanta, ki ce, "To, amarya, yanayi yana haka haka, kin san kina da a wannan, kin kuma ya kamata ki wannan," da mutunci, yadda ba za ta ji haushi ba. In ta ji haushi, kar ki zauna ki dinga faɗa da ita, ku dinga canza abin nan baki, ku dinga cacan baki da juna. Kawai ki bar ta, ki je ki ma magana, ki je ki abin nan, ki yi magana da wanda ya aure ku. Shi ne za ki mai magana, ki ce duba, ki ce, "Mai gidana, duba fa, duba abin da amarya ta ce mun, duba abin da amarya ta ce, duba abin da amarya ta yi." Shi ne zai jawo kunnenta, ya sa ta ta yi abin. Ke kar ki je ki yi rigima da ita. Wannan ba zai yiwu ba. To kuma matan gida, kun tsaya kuna faɗa. Mijinku ya ce ya yi, ya yi, kun tsaya daga rashin kunya. Yana ce ya yi wannan.
Uwar gida, dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ba zan kara ba. Na tuba. Ki yi haƙuri.
Ni abin da ina son gaya miki cewa, ki san cewa kowa da kowa da nashi a duniyan nan. Ni ma da ina magana, akwai abubuwan da ni ma ina da shi da bayi da kyau. Ki daina girman kai, girman kyau bai da kyau. Domin girman kai yana ɓata abu ne a duniyan nan. Ni na ji, kin faɗa mun na ji, ki koyi yadda ana yin tarbiyya.
Yanda za ki bani tarbiyya a gidan nan, a matsayina a gidan nan, ni uwar gida ki ce, ba za ki dinga ɗauka ni kamar wata 'yar aikin ki.
Ki yi haƙuri na ce, kina magana kuma kamar kina haushi.
Ba kyau. Na yi haƙuri. Na yi haƙuri, na yi haƙuri, ba damuwa, ba damuwa.
Ki yi haƙuri. Matan gida, amarya, ku daina ma uwar gidanku rashin kunya. Saboda matsayi da ya kamata ku ba mamanku shine ya kamata a ba ma uwar gida, ko ba haka ba? Kuma in ka ba wani matsayi, dole a baki ke ma matsayinki. Yauwa, an gode.
Shikenan ko?
Shikenan, ba damuwa mai gida.
Shikenan.
Ki haƙuri.
Na yi haƙuri. Ba damuwa.
To, za ki shiga yanzu. To yawa abin da
Amma da na uwar gida na zan wanke duka kayanta.
Ba damuwa.
Yauwa.
Yauwa.
Na gode.